Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa cikin littafin A Jini Na Take Sarauta. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. Kar ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, kuma idan da hali ku mun comment. Na gode.
Tun da ta shigo ɗaki da daddare, ta ji mararta ta fara juya mata. Duk tunanin Zina ta ɗauka sai gobe ciwon zai rikice mata, don kuwa ita irin matan nan ne da idan suna ciwon mara har kusan suma take yi. Duk wata sai baban su Zainab ya kai ta koda kemis ne an mata allura, don har ta yi ciwon nata ta gama baba bai sanin ta yi. Yanayin shi ta fara ji a hankali, amma bata ɗauka cewar zai zo mata da wannan zafin ba. Ɗan sauran watannin da ta yi gidan nan, dama ta taho da maganinta tun ana sauran kwana 3 take sha, shi ne fa take zama lafiya. Last month wancan maganin ya ƙare, yanzu Allah kaɗai ya san yadda zai yi da ita. Cikin dare ta fara juyi, azaba ta kai azaba, har sai da ta sauko ƙasan gado tana juyi tana yarfa hannu. Ita kam ta shiga ukunta. Ganin tana neman halaka kanta da kanta ya sa Zina ta tashi da rarrafe ta haska wutar wayarta. Ko wata ba a yi ba da Fulani ta aiko mata da wayar. Ita idan ma ta ajiye wayar ko kallonta ba ta yi, ashe za ta mata amfani. Da hasken fitilar wayar ta shiga kicin ta sha ruwa, don kuwa sun kashe wutar ko ina, ba ta ga kuma dalilin kunnawa ba. Ta zo fitowa daga kicin ɗin ta ga wucewar mutum zuwa ɗakin Yarima. Ita abin tsoro ma da mamaki ya bata. Daga gani mace ce ta shiga ɗakin, don kuwa rufe take da hijab ruf kamar ko ma wace ce. Mamaki ya kama ta, da hannunta ta rufe ƙofar shigowa, kuma a iyakar saninta daga ita sai Yarima suke da makullin ƙofar. Idan ma akwai wani mai shi, to Ismail ne. Dama ɗakin shi za ta je ya kira mata likita, don a duƙe take tafiya. Har ta kai ɗakin shi tana laliban ta ƙwanƙwasa ƙofa ta ji ta a buɗe. Ta san bai taɓa barin ƙofar shi buɗe. To me ya faru yau? Wajen shiga ɗakin labule ya gogi wayar ta har flashlight ɗin, wato fitila ɗin, ta mutu. Wajen kiciniyar duhu ya ishe ta kuma ta ga hasken ya ƙara bayyana. A haka ta shiga ɗakin hannunta bisa cikinta. Mutuwar tsaye ta yi, don kuwa Juwairiya ta gani a tsaye, hijab ɗin da ke jikinta ta yaye, sai ga jikinta ya bayyana. Wasu 'yan iskan kayan bacci ne jikinta. Ko Zina da ke can bakin ƙofa babu wanda zai lura da ita sai da ta jiyo ƙamshin turaren da ke tashi jikin Juwairiya. Wayarta ta ƙara ɗagawa ta ga idan ita ɗin ce ba wata ba. Yarima ne kwance kan gadon shi, alamar bacci yake yi. Dama yau baccin da ƙyar ya ɗauke shi, tun ranar da likita ya sanar mashi matsalar shi, kullum shine shan Lipton da lemun tsami kafin ya yi bacci. Hankali take tafiya har ta ƙarasa bakin gadon. Kwantawa saman ƙirjin Yarima ta fara shafo fuskar shi ta yi a hankali tana shigewa cikin jikin shi. Zina za ta iya rantsewa kaf jijiyoyin jikinta sun daina bugawa, kamar an dasa ta, kuma kasantuwar hasken bedside lamp ɗin da ke ɗakin ya sa hasken wayar ta bai nuna ba. A hankali Juwairiya ta ɗaga fuskarta ta kai bakinta daidai saitin na Yarima, kafin cike da yaudara da kissa ta haɗa bakinsu waje ɗaya. Cikin mafarki ya fara jin kamar ana taɓa shi, ga kuma ɗumin mutum a gefen shi. Ya yi tunanin ɗaya daga cikin mafarkan shi ne, amma kuma jin bakinta cikin nashi ya tabbatar mashi da ba mafarki yake ba. Biye mata ya fara yi, a ran shi kuwa mamaki yake, anya Zina ba asiri aka mata ba? Tsoro yake buɗe idon shi don kar ma su haɗa ido ta tashi ta ce za ta tafi. Don kwana biyun nan shi kaɗai ya san irin azabar da yake sha. Jikin shi babu inda baya rawa, haka zalika Juwairiya ta biye mashi tana ƙara ɗora shi akan layi. Can jikinta ya bata ana kallonta, kuma ko ba komai lokaci yayi da za ta zartar da abin da ya kawo ta. Kar ta biye wa soyayyar Yarima ta ƙi cimma burinta. Ilai kuwa tana ɗagowa ta yi kicibis da Zina, wacce zafin rai da ƙunar zuciya ya sa ta tako har tsakiyar ɗakin ba tare da ta sani ba. Wani irin ihu Juwairiya ta kurma, nan take suka ji ƙarar gudu daga waje ta windo ɗin ɗakin Yarima. A razane Yarima ya buɗe ido, ganin shi kwance saman Juwairiya da kayan baccin da ƙiris ya rage ya cire su, ɗagowa ya ga Zina ta haske su ɗal da fitilar wayarta. A hargitse ya miƙe tsaye yana kallon su daga ita har Zina. Ko kafin ɗaya daga cikinsu ya yi magana sai ga Fulani da kuyangi biyu tare da ita. Kuka ta fashe da shi ganin Juwairiya shame-shame kwance kan gadon Yarima da kaya wanda ba na arziki ba, gashi sai rizgar kuka take. Kuyangin ta sa su kimtsa Juwairiya, ita kuma ta fita. Falo suka koma da Juwairiya wacce take kuka kamar wacce ranta zai fita. Hankalin Yarima bai ƙara tashi ba sai da ya ga Zina ko kallon shi bata yi ba ta fita ɗakin. Shi bai san me yayi ba, don shi kan shi ba zai iya shaidar kanshi ba. Ya san a yanayin da ya kwanta.
Komai ma yana iya faruwa a tsakaninsu, ba zai iya cewa bai yi ba. Ko kafin ya fara tunanin abin da zai yi da kuma dalilin shigowar yarinyar nan ɓangaren su, ya ji sallamar Mai Martaba yana aikawa a kira shi. Cikin daren nan Fulani ta kira Mai Martaba? Abin da ya fara tunani kenan kafin ya ɗaure fuska ya fita. Zaune ya ga Mai Martaba, Fulani ita ma tana zaune a wata kujerar. Juwairiya kuwa da kuyangin nan biyu suna zaune saman kafet. Waje ya samu shi ma ya zauna. Allah ya taimaki Mai Martaba. Abin da ya furta kenan kafin ya dukar da kanshi ƙasa. A kira mana matar gida. Faɗar Mai Martaba kenan. Nan da nan kuyangin suka nufi ɗakin Zina, sai ga su sun fito tare. Can nesa da kowa ta samu ta zauna, idanunta kyam akan kafet ɗin, ita ta ma manta da ciwon marar da take yi, tsabar yadda zuciyarta take mata zafi. Fulani ce ta maimaita abin da ta faɗa na cewar ne ya kira Juwairiya ɓangaren shi akan zai taya ta neman makaranta mai sauƙi a ƙasar Ingila inda za ta je karatu. Daga nan kuma har yayi nasarar keta mata haddi. Ita kuwa Juwairiya kuka take har numfashinta yana neman kafewa. Ko ɗagowa Yarima bai ba, Zina kuwa ji take kamar ta shaƙe dukansu. Bilal, shin ka aikata haka? Alƙawari ne a tsakaninsu tun ranar da mahaifiyar shi ta rasu, cewar ba zai taɓa yanke mashi hukunci ba, ba tare da ya tabbatar mashi da cewar yayi ba, sannan kuma zai zame mashi tamkar uwa a wajen shi. Bilal kan shi na ƙasa bai ɗago ba, tunda Mai Martaba ya ga hakan ya san ba zai taɓa bashi amsa ba. Ya maimaita tambayar shi har sau uku, amma kan shi yana ƙasa, shi bai ɗago ba, shi kuma bai ce a yi haƙuri ya aikata ba. Fulani ce da muryar kuka ta fara magana cikin zafin murya. Gaskiya Mai Martaba, wannan abun ba zan ɗauke shi ba. Ya za a yi ya keta ma ɗiyata, ɗiyar ‘yar uwata haddi, a ce ana tambayar shi yana nuna takama da sarauta? Har kai ɗin ma sarautar zai nuna maka? Ran Mai Martaba ya kai matuƙa wajen ɓaci, bai san lokacin da ya tashi daga inda yake ba ya wanke fuskar Bilal da mari. Bilal, ka bani amsa na ce. Tunda Bilal ya ɗago suka haɗa ido da Mai Martaba ya dukar da kanshi, ko gezau bai yi ba. Ganin abin yana niyyar ɓaci ya sa Zina ta miƙe ta tako har inda Mai Martaba ya koma ya zauna. Dukawa ta yi cike da girmamawa. Ina da magana, Allah ya taimake ka. Wani irin dum zuciyar Fulani ta ba da. Don kuwa ta san tabbas a ɗakin Yarima ta iske Zina. Sai dai Juwairiya ta tabbatar mata cewar bata ga shigowar ta ba, a haka ta same su. Ɗaga mata kai ta yi yayi alamar ta ci gaba. Wayar hannunta ta ɗauko ta shiga gallery. Tunda ta shigo labule ya ɗauki hasken fitilar ta, ashe fitilar ta sake ba fitilar ta sake kunnuwa ba, kamera ta shiga ba tare da ta sani ba. Sannan kuma ta fara ɗaukar bidiyo sai ya sa hasken ya dawo kamar na fitilar waya. Bayan ta shiga ɗaki ne ta lura ita ma. Wayar kawai ta miƙa mashi, yana gama gani ya kalli Bilal ya girgiza kai. Wato ya fi ƙarfin ya ce mashi bai yi ba. Shi bai san wannan wace irin tsana Bilal ya mashi ko kuma ya ce bai san me ya ma Bilal ba. Me yake riƙewa a ran shi haka? Juwairiya ya kalla ya ji ran shi ya mashi ƙuna. A wani ɓangare kuwa yana ƙara gode ma Allah da ya haɗa auren Bilal da Zina, don yana da tabbacin za ta zamto kariya a gare shi. Da a ce hakan bai faru ba, tabbas dole hukunci ya hau kan shi, ko kuma Fulani ta lauya abin don dole a yi abin da take muradi. Fulani ya miƙa ma wayar, tana gani har wata zufa take keto mata. Tsanar da take ma Zina kuma ta ninku ninkin baninki a cikin zuciyarta. Kallon su yayi dukansu. Juwairiya, ba ma son mu ƙara ganin ki a cikin wannan masarauta. Fulani sai a kiyaye. Daga haka ya fita. Buuu! Fulani ta tashi ta bi bayan shi ba tare da ta sake kallon ko da ɗaya daga cikin su ba. Shi dai Yarima ido ne kawai nashi, wani kallon wulakanci Zina ta jefa mashi kafin ta tashi za ta wuce nata ɗakin. Da hanzari ya fisgo ta, ya riƙo hannunta ta fisge. Idan har baka da bakin da zaka ƙaryata sharrin da aka maka, kada ma ka yi tunanin kana da bakin da zaka faɗa min wata magana kuma har na saurare ka. Daga haka ta bar shi a nan tsaye ta koma ɗaki. Ta san eh tabbas ba ta ƙaunar shi, amma wani tuƙuƙin baƙin cikin da ya taso mata ya sa ta fashe da kuka. Ganin yadda hannun Yarima yake yawo jikin Juwairiya ya sa ta ji gaba ɗaya ta tsani duniyar da komai ma. Ita kuma yarinyar nan, Allah Ubangiji ya ƙara haɗa su. Zaune yake a ɗakin Ismail, duk irin surutun da Ismail yake yi a waya ya kasa fita ya bar mishi ɗakin. Bai taɓa tunanin akwai abin da zai tsaya mashi a rai ba kamar yarinyar nan. Sai da Ismail ya gama wayar shi kafin ya juyo yana kallon Yarima. Wai kai lafiya ko? Tun da safe ka zo gidan nan babu mm babu mm. Kuma kamar abu yana damun ka, duk da dai ko wani abu na damun ka ba wai ganewa ake yi ba. Da kamar ba zai mishi magana ba, sai kuma ya juyo yana kallon shi.
Wallahi Ismail, ni kan abin nan ya dame ni. Aure zan yi. Wata irin dariya Ismail ya fashe da ita kamar wanda ya ga mahaukaci. A zuciya Bilal ya miƙe zai fita ɗakin ya taro shi. Maida shi wajen zaman shi kafin shi ma ya zauna gefen shi. Ni ban gane aure ba. Kai ban san iskanci, ka ji malam. Ni dai na san ba za ka iya son wata mace ba a rayuwarka. Auren kuma na me? In ma yan abubuwa ke damun ka, ai ga mata can aji maka a gida ko? Buge hannun shi da yake kan kafaɗar shi Yarima yayi yana ɓalla mashi harara. Ka fi kowa sanin halin yarinyar can, Ismail. Ni yanzu ba ma wani abu yake damuna ba. Dan zalunci kullum da daddare idan ina kallo sai ta fito. Kuma karkace da shigar arziki. Da ta lura ina son gashin ta ma sai ya zamana ta daina saka ɗan kwali cikin gidan. Kuma ko kallon mutunci na mata sai masifa da bala'i, balle a ce wai na taɓa ta. Nema take ta rikita min lissafi wallahi. Kullum bana iya bacci sai na sha magani ko Lipton. Yarinyar nan idan ba iskanci take so na fara ba, abin ya isa haka. Kuma wallahi duk ita take ƙara likita min lissafi, na rasa yadda zan yi, Ismail. Tunda yake a rayuwar shi rabon da yayi magana mai tsayin wannan tun ranar da Gimbiya za ta rasu. Daga ranar kuma bai ƙara ba, sai gashi Zina na neman saka shi surutun da bai yi niyya ba. Ismail saboda dariya har kusan faɗuwa daga kan kujerar. Sai da ya yi mai isar shi kafin ya saita natsuwar shi yana kallon Bilal. Yanzu Yarima, me kake so a yi? Ya tambaya yana kallon shi. Ɗaura fuska yayi ya kau da idon shi daga wajen Ismail. Ni dai ko ka je ka mata magana ko kuma wallahi aure zan yi. Dariya ya ƙara fashewa da ita. Yo Bilal, in mata magana na ce mata me? Ni ba mijinta ba, ba kowa ba. Yanzu idan auren za ka yi, wa za ka aura? Ka san Allah, to sai dai na nemi wata na yi auren wata 2. Idan na dawo saiti na saki matar. Amma wallahi ban ma iya cigaba da rayuwa a haka. Shi kan shi mamaki yake yadda ya saki baki yana zayyano bayani filla filla. A'a, dakata bawan Allah, duk bata kai nan ba. Amma dai sai dai ka yi haƙuri, ka san dai wannan matar taka yar iskar yarinya ce wallahi. Kai kana gudun tare yana ka balle ni. To wai kai suka ce ba namiji ba, a jiran yarda ta za ka yi ma ashe. Ismail, ba zan mata dole ba. Na yi raping ɗinta kenan fa kake nufi. Ni dai yanzu don Allah ka je ka mata magana. Eh, na san Zina masifaffiya ce wallahi, ni dai ka yi haƙuri. Shi kan shi bai ma san yadda ya fara ma Ismail magiya ba. Mamaki ɗaya Ismail dole ya ce, da ya ishi Ismail dole ya ce, dakata, ni wallahi ba sai ka roƙe ni ba. Amma duk abin da yarinyar can ta min dan kai kawai zan haƙura wallahi. Tashi mu tafi. Daga haka suka shiga mota suka nufi ƙofar soro. Duk maganganun da Ismail yake wa Yarima bai kula shi ba, sai ka ce ba shi ba ne yake roƙon shi akan ya je ya roƙar mashi wannan mara kunyar matar tashi. Suna isa gidan aka ci sa'a Zina ta fito zamanta na falo na maraice. Tana ganin Ismail ta yi hanzarin komawa daga ciki. Daga murya yayi yana faɗin, matar Yarima, wajen ki na zo. A ranta kuwa cewa ta yi, shi kuma wannan ɗan rainin wayan ko me ya kawo shi? Daga shi har Yarima ni haɗa su zan yi in masa rashin mutunci wallahi. Hijab ta ɗora saman kayanta kafin ta fita daga ɗakin. Duk irin yadda Ismail ke roƙon Yarima akan ya tsaya a yi a gaban shi, tana fitowa ya wani ɗaura fuska ya wuce ciki. Wani tsaki ta yi a cikin ranta, don ita har yau haushi yake bata. Zama ta yi ta ɗaura fuska kafin ta ce, gani, lafiya dai kake kira na kamar wadda ta ci bashi? Murmushi yayi ya danna zuciyar shi. Dama ya san in dai yarinyar nan ce za a rina. Ki yi haƙuri ki mai da wuƙar amarya. Alfarma na zo nema don Allah. Wani kallon tara saura kwata ta mishi, don ita babu wanda yake bata haushi a rayuwarta kamar Ismail. Alfarma kuma ta mi? In ma girki kake so ka san inda zaka je ka same shi. Idan babu wani abin zan iya tafiya. Mai da ɓoye da wukar mana amarya. Farko dai haƙuri zan fara baki, na san mun samu saɓani sosai tun farkon haɗuwar mu har zuwa yau. Na yi miki abubuwan da basu kamata ba, shi ne nake neman afuwa don Allah. Tunda kin riga kin auri ɗan uwana, ban ga amfanin faɗan ba, ko ba haka ba? Sai kuma ta ji duk babu daɗi, ta rage tana mishi rashin mutunci, ashe ma haƙuri ya zo bata. To ni ban ma san me zan ce maka ba, ai ni zan baka haƙuri tunda ni ce ƙarama, ka yi haƙuri kai ma. Bai taɓa tunanin zai samu kan Zina cikin sauƙi ba, abinda bai sani ba shine ita raini ne ba ta so, amma tana da sauƙin hali. Na gode amaryar Yarima, yanzu saura alfarmata. Dariya ta amsa shi, idan girki ne ai ba sai an yi faɗa yau ba, faɗi me kake so kawai a girka maka. Shi ma da yana dariya ya bata amsa, a'a ba girki bane, ai na yi ma kaina faɗa ban ƙara zuwa gidanku ina jin yunwa. Akan Yarima ne, Allah ya sa zaki fahimce ni. Kamar jira take ta buɗe famfon masifa.
Kaga Allah ka yi ma wancan mutumin faɗa, ni ban ga dalili ba. In dai sarauta ce, ai mai martaba shi ya bashi sarautar ko? Bacin shi ya haife shi, ai ba zai gade ta ba. Amma wai a ce dan mugun hali har shi sai ya nuna wa sarautar? Ni ban taɓa ganin mutum irin Yarima ba. Laifi ne fa ƙiri-ƙiri ya san bai yi ba. Kawai ya ce bai yi ba shine bakin shi yake mashi nauyi? Na rantse da Allah duk ranar da aka ƙara haka ko na san gaskiya ba zan faɗi ba. Haba, wannan abin nashi yayi yawa wallahi. Ya haƙuri mai da wuƙar. Ni kaina ban san dalilin Yarima na yin haka ba, amma na san kuma menene da ya maida shi haka yana da nasaba da kuma menene da ya maida shi haka yana da nasaba da mutuwar mahaifiyar shi. Kin ga tun muna wajen 8 years ta rasu. Daga lokacin ya daina shiga mutane. Ko makaranta muka je baya magana har a dawo. A gida ma baya magana da kowa har sai da ya kai shekara 15 kafin ya fara magana, don har an fara tunanin kurumcewa ya yi. Ko da ya fara magana ni kaɗai ne abokin shi har zuwa yau. Kwata-kwata baya shiga mutane. Dan Allah ki rinƙa mashi uzuri. Na ji. Na san ciwon rashin uwa daban ne, amma fa sharri ƙiri-ƙiri aka mashi Ismail. Ba zai ƙwaci kanshi ba tsakani da Allah? To ya za a yi tunda haka ya koma? Ke da bakin kika faɗa har mai martaba yana mawa. Da a ce wani ya mawa sai a ce sarautar yake nunawa. Ni kam yanzu buƙatar da ta kawo ni ita ce. Sai kuma ya tsaya yana kallon ta, don har ga Allah ya rasa abin da zai faɗa mata. Shi duk sun saka shi tsaka mai wuya. Daga kai ta alamar tana jin shi ya ci gaba. Ba zan ɓoye miki batun bayan kes ɗin maganin na yake cikin matsala har yau Zina. Dan Allah mun san mun yi laifi amma a yi haƙuri a duba mana. Gaba ɗaya tsaida ta yi da ƙyar ta tattaro hankalinta ta maido shi akan Ismail. Wallahi Yarima ya kai ƙololuwa wajen rainin wayo. Ji yadda ya wani tashi kamar ba alfarma akan shi za a roƙe ta ba. To shi ya fi ƙarfin ya yi magana da kanshi? Ta tambaya. Ta ina za a ce ya fi ƙarfin ya yi magana da kanshi? Yanzu dai na miki bayanin halin shi Zinatu, don Allah ki haƙuri zaki. To in dai yadda kake nuna abin ya dame shi ne da gaske, ai zai zo ya yi magana tunda ba kurma ba ne ko? Ina nan ina jiran shi. Shi kam Ismail cikinsu bai san wanda ya fi taurin kai ba. Sallama ya mazina yana ƙara roƙanta a kanta dai duba masu kafin ya bar gidan gaba ɗaya. A ran shi yana fatan Allah ya saisaita zaman su. Tana tashi ɗakin Yarima ta nufa, wato shi ya fi ƙarfin ya mata magana da kanshi kenan. Wallahi mutumin nan ya raina ta kuma yana wasa da wacece ita. Zaune ta gan shi yana 'yan rubuce-rubuce akan study table ɗin da ke ɗakin shi. Har kan gado ta je ta zauna, ta kusa minti 5 bai juyo ya kalle ta ba sannan ta miƙe tsaye. Ka san Allah Bilal, da gani har kai sai dai mu yi ta wahala cikin gidan nan. Don idan har kai a matsayinka na namiji ba za ka iya magana akan abin da yake damunka ba sai ka turo abokinka. Ni kuma da nake mace ban ga dalilin da zai sa na bi ka ba. Na ga dai abin nan kai zan taimaka mawa ko? Mu je a haka, azaba yanzu na fara gana maka ita. Tana ta zo fitowa ɗakin ya riƙo hannunta. Ko juyowa bai yi ba ya fara magana. Kin san da taimako na zaki mai shigo da ke ɗakina. Ki fita mana, na kira ki ne? Kan bala'i. Wata dariyar takaici ta yi, a ranta kauji take dama za ta iya zagin shi iya san ranta. In dai haka ka ce, mu zuba mu gani. Tana fita ɗakin ya dafa fuska. Shi bai san mecece matsalar shi ba akan mata. Gani yake duk ya kuskure ya nuna mata wani ɓangare nashi mai nauni, cutar da shi za su yi. Yanzu gashi Ismail ya zo ya gyara mashi amma ya ɓata.
A nan muka kawo ƙarshen wannan babi. Ku biyo ni babi na gaba don jin yadda za ta kasance. A kullum kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa kuma inda hali a mun comment. Na gode.